بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki, wa alaikum salam, da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ɗan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na Uthman ibn Affan radiyallahu an, wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a ƙasar jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Jamma'ili al-Maqdisi rahimahullah. Wannan shine darasinmu na 22 a cikin wannan littafi mai albarka, inda za mu tashi a yau cikin wani sabon babi wanda mali yake cewa babul ghusli minal janaba. Wannan babi malam zai tattauna muna matsalolin da suka shahi al-ghusl, wanka, minal janaba, na ainihin janaba. A shari'ar musulunci, musulunci ya tsara muna akwai ababen da idan suka samu mutum za ka yi wanka, wanda wannan wanka ɗin wajibi ne. A kuma akwai kuma nau'ukan wanka wanda ba wajibi ba ne. Daga cikin wankan waɗanda suke na wajibai, akwai waɗanda malamai suka yi ijima'i a kansu, babu ko saɓani a tsakanin malamai cewa waɗannan nau'uka na wanka wajibi ne. Akwai nau'ukan wankan da kuma malamai suka yi saɓani akan wajabcinsu daga rishin wajabcinsu. Na farko, wankan janaba. Wankan janaba wannan babu ko shakku ko tantama a tsakanin malamai, duka malamai sun yi ijma'i cewa wankan janaba wajibi ne, farilla ne, tilas ne, dole ne akan mutum a lokacin da janaba ta kama mutum. Allah yana cewa wa in kuntum junuban fattaharu, idan kun kasance kuna da janaba to ku yi tsalki, ma'ana ku yi wanka. Haka hadisai masu tarin yawa a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin as-sahihain da ma waɗansu da ba su ba, sun tabbatar da farillancin wankan janaba. Wanka na biyu wanda farilla ne, dole ne a yi wanka idan ya faru, shine idan mace ta tsalkaka daga jinin haila. Allah madaukakin sarki yana gayya a cikin Alkur'ani, wa yas'alunaka 'anil mahidi qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid. Har Allah yake cewa wala taqrabuhunna hatta yatahharna fa idza tatahharna fatuhunna min haythu amarakumullah. Fa idza tatahharna, idan suka yi wanka kenan. Haka hadisai masu tarin yawa sun tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suke nuna wankan jinin haila farilla ne. Na uku wanda shi ma malamai sun tabbatar da cewa farilla ne shine al-ghuslu minan nifas. Idan mace ta tsalkaka daga jinin biki, bayan mace ta aihu ta tsalkaka daga wannan jini na biki, malamai sun yi ijma'i cewa shi annifasu kal haid, Jinin biki kamar dai jinin haila ne. Da haka yadda mace idan tana da jinin haila ta tsalkaka za ta yi wanka farilla ne, haka idan ta tsalkaka daga jinin biki, wannan wanka nata farilla ne, tabbatacce ne, kamar yadda malamai suka ainihin yi ijma'i akan wannan. Abu na gaba sai wanka na islamul kafir. Idan kahiri ya musulunta, shin wajibi ne, farilla ne, tilas ne ya yi wanka, ko ba wajibi ba ne? A nan sai mu ce wannan matsala ce wadda malamai suna da akwal a cikinta, ma'ana suna da saɓani a kai. Amma magana mafi inganci wadda nassoshi na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suke goyon bayanta shine cewa idan mutum ya musulunta, farilla ne mutum ya yi wanka. Na farko akwai hadithin Qais ibn Asim radiyallahu anhu, wanda al-Imam Abu Dawud ya rawaito shi, haka al-Imam Tirmidhi ya rawaito shi a cikin Aljami' da waɗansu malamai, wanda wannan hadisi din yana tabbatar da cewa idan mutum ya musulunta za ya yi wanka. Haka akwai hadithin Abu Huraira radiyallahu anhu, wanda al-Imamu Ahmad da kuma wani al'imamu Ahmad, ma'ana waɗansu malamai da ba al'imamu Ahmad ba, bal wannan hadithin asalin shi yana cikin Sahihul Bukhari. To riwayar Imamu Ahmad da waɗansu malamai ta tabbatar da cewa lokacin da Sumama ya musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mai umarnin cewa ya je ya yi wanka. To wannan kenan sai ya tabbatar da cewa tunda Annabi ya yi mai umarni ya je ya yi wanka, al'amuru kuma ka'idar shi shine alwujub, sai an samu dalilin da ke ɗauke shi daga wajabci zuwa wani abin da ba wannan ba. Haka al-Imam Ibn Jarir at-Tabari rahimahullah ya rawaito cikin at-Tarikh da isnadi sahihi daga Usaid ibn Hudayr, lokacin da ya zo musulunta ya tambayi Mus'ab ibn Umair da kuma Sa'ad As'ad kai ibn Zurara, ya tambaye su idan mutum ya zo za ya shiga cikin wannan addini, menene za yi? Suka tabbatar da cewa wannan mutumin za ya yi wanka sa'an nan ya shiga a cikin musulunci. To waɗannan dalilai da makamantansu malamai suka dogara a kansu. Daga cikin malaman da suka tayi akan cewa wajibi ne a yi wanka, suka ce waɗannan dalilai ne wanda babu ko shakku a kai cewa idan mutum ya musulunta za ya yi wanka. Haka akwai idan mutum ya mutu, ba shi ɗin ya yi makan shi wanka ba, a musulmai su yi mai wanka, wannan fardu kifaya ne, wajibi ne, farilla ne akan musulmai gaba ɗaya su yi mai wanka. Amma idan waɗansu daga cikin musulmai suka tsayu da yi mai wanka, sun sabke wajibi daga sauran al'umma ne, saboda fardu ne kifaya. Har al'imamun Nawawi rahimahullah ya yi da'awar cewa wannan an yi ijma'i a kai, amma hakika na al'amari yi magawa wanka kasancewar shi fardu kifaya, akwai malaman da suka saba, musamman daga cikin waɗansu da ke cikin mazhabin al'imamu Malik. Amma dai abin da yake tabbatacce wanda nasoshi suke goyon baya, daga ciki akwai hadisin Ummu Atiya, lokacin da 'yar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta rasu, manzo Allah ya ce ku yi mata wanka, ya yi musu umarni su yi mata wanka so uku ko kuma so biyar ko kuma so bakwai idan suka ga an buƙatu zuwa ga haka. Wanda hadisin zai zo muna a gaba, wanda yake tabbatar da cewa yi mai magawa wanka wajibi ne, farilla ce, fardu kifaya. Haka akwai hadisin al-muhrim, wanda shi ma zai zo a gare mu, Bukhari da Muslim sun rawaito shi, wanda lokacin da wannan ba Allah yana kan raƙumi ne sai ya faɗo, wuyan shi ya kare. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce igsiluhu bima'in wa sidrin, ku yi mai wanka da ruwa da kuma magariya. Wannan kuma umarni ne, umarnin kuma na wajibi ne. To saboda haka shi ma wannan wanka ɗin wajibi ne. Sai wankan juma'a. Wankan juma'a shi ma yana daga cikin nau'ukan wankan da malamai suka yi saɓani a kan shi. Akwai malaman da ke ganin cewa wajibi ne, akwai malaman da ke ganin a ba wajibi ne, akwai malaman da suka yi tafsili, suka ce idan mutum yana da dauɗa, yana da ƙarni, yana da wari ko yana da ƙazani, shi ɗin wanka a kan shi na juma'a wajibi ne.
Idan baya cikin irin wannan halin, to wankan sai ya zamanto sunna ne a kan shi. Magana mafi inganci shine yin wannan tafsiri din. Mutumin da yake da dauɗa ko wayi ko iska mai nauyi ko abin da ya kama da haka, wajibi ne ya yi wankan juma'a. Idan baka da wannan iska din, baka da ƙazani, baka da wari, to ba wajibi ba ne ka yi wankan juma'a ne. Akwai hadisi na Aisha radiyallahu anha wanda yake cikin sunan na Imam Abu Dawud, wanda yake tabbatar da cewa a farkon musulunci, lokacin da mutane suna sanya tufafi na fata, suna zuwa suna yi kansu hidima, suna ayyuka, iskan suna canzawa. A lokacin sai annabi ya ce sahabbai su yi wanka. Amma lokacin da yulwa ta samu, mutane na da tuwayi masu yawa, to annabi sai ya bari musu umarni na wajibi cewa su dinga yin wanka. To akwai nau'ukan wankan da su kuma malamai sun yi ijma'i kan cewa ba wajibi ba ne, wanda su kuma suna da yawa. Idan muka ce za mu tsaya mu ambace su, kusan lokacin namu gaba ɗaya za ya karewa. A nan sai mala ya ce babul ghusli min aljanaba, babin da za a yi bayani kan alghuslu, wanka, min aljanaba, daga janaba. Menene aljanaba? Ko mu ce da menene janaba take samuwar mutum? Malamai suka ce janaba tana samun mutum da abubuwa guda biyu, kamar yadda wannan za mu takaita da abin da mai ahalari ya kawo. Malam mai ahalari yake cewa wal janabatu qismani, shi wankan janaba ko kuma ita janaba qismani, kashi biyu ce. Kashi na farko ya ce khurujul maniyyi, shine maniyyi ya hito ma mutum, bilazzatin mu'tadatin, da jin daɗi wanda yake sababbe, wanda aka saba da shi, fi naumin, a cikin kwana, aw yaqazatin, ko mutum yana hulke, bi jima'in, a lokacin da ya jima'i, aw ghairihi, ko kuma ta wata hanyar da ba ta jima'i ba. Wannan shine nau'i na farko na ainihin janaba, wanda wannan ta'arifi, wannan fassara da malam yayi a nan tana kumshe da fiqhu mai tarin yawa, wanda wannan yana ƙara tabbatar maka albarkar da ke cikin littattafan fiqhu. Za ka samu malami zai yi jumla ɗaya ko jumla biyu sai ta kumshi karatu mai yawa, wanda idan aka ce za a yi hoshin baki dai yana ɗaukar lokaci mai tsawo. Abu na farko, malam ya ce khurujul mani, hitar mani. Wannan sai ya nuna sharaɗi ne sai in mani ɗin ya hito a cikin wannan janaba ta farko. Sharaɗi sai maniyi ya hito. Misali, da mutum zai yi jima'i da matar shi, dab da ya ji ga maniyi ya taso daga inda yake hitowa, kahin maniyin ya hito daga cikin azzakari ne sai ya riƙe zakarin shi ya hana maniyin hitowa. Aka wayi gari maniyin bai hito ba. Kaga wannan babu wanka a kan shi. Ta wani ɓangare? Ba muna nihin saboda jima'in ba. Za mu zo mu ji cewa da mutum ya yi jima'i da matar shi wanka ya hau shi. Amma inda hitowar da maniyi ne ke sa wanka ya wajaba, da wannan babu wanka a kan shi saboda maniyin bai hito ba. Muna fahimta? To bari mu ba da misali kyaukyawa wanda ba wannan ba, don wannan la yasluhu. Misali kyaukyawa shine, misali mutum ne yayi wasa da azzakari ne. Mutum ne yayi wasa da azzakari ne. Mutum yayi wasa da zakari ne har mani ya hito mai. Wannan mun sha bayani cewa haramun ne. To amma a kaddarce wani sai ya saba ma Allah yayi wasa da zakari ne. Dab da maniyin yana dab da ya hito sai ya riƙe zakarin shi ya matse shi, maniyin ya ƙi hitowa. To kaga wannan babu wanka a kan shi saboda maniyi bai hito ba. Sharadi na farko malam ya ce me? Khurujul maniyi, maniyi din ya hito. Idan wadiyi ne ya hito mai, babu wanka. Idan maziyi ne ya hito mai, babu wanka. Jawabi ya gabata akan wannan. Idan hitsari ne, babu wanka. Sharadin ya zamanto khurujul mani, mani ne hito mai. Sannan malam ya ce bilazzatin mu'tadatin, da jin daɗi wanda aka saba. Misali, da mani zai hito ma mutum ba ta hanyar jin daɗi da yake sababbe ba, babu wanka a kan shi. Misali, sanyi ne ya yi sanyi, tsananin sanyi ya yi sanyi har ya kai da mani ya hito ma mutum. Kaga wannan maniyin ya hito amma ba da jin daɗin da aka saba ba, da haka wannan babu wanka a kan shi. Ko misali, mutum ne yana zaune, Wani ya tsoratar da shi, saboda tsananin tsoro har mani ya hito mai, a wannan ma babu wankan janaba a kan shi. Ko kuma misali mutum ne baya da lahiya, yana da rashin lahiyar da mani ke zubo mai, kaga wannan ma babu wankan janaba a kan shi. Ko kuwa wani ƙato aka samu ya zandama maka kulli, kawai sai mani ya hito ma, to kaga wannan ma babu wankan janaba akan mutum. Ko kuma misali mutum ne kawai aka watsa mai ruwan zahi, zaburan nan da ya yi, hirgitan nan da ya yi, kawai sai mani ya hito mai. Ko kuma mutum ne ya zo ya tsumbula cikin ruwa, bai san ruwan zahi ba ne, yana tsumbula ciki sai mani ya hito mai, kaga wannan duk babu wankan janaba a kan shi, saboda babu lazza mu'tada, babu jin daɗi wanda aka saba da shi a ciki. Sai mala ya ce fi naume, a cikin kwana, mutum ne ya yi kwana mani ya hito mai, a lokacin yana tune ya yi maholki ko baya tune, ya ji daɗi ko bai ji daɗi ba a cikin kwana, ba a tsaya lura da wannan. In dai mani ya hito maka cikin kwana, huruji ɗin, hitowar mani ɗin cikin kwana shine abin lura. Muna fahimta? Shi yasa aka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake cikin Jami'ut Tirmidhi, idan mutum ya yi maholki akwai wanka akan shi ko babu? Manzo Allah ya ce idan ya ga ruwa, idan mani ya hito. Kaga idan mani bai hito ba a cikin kwana, to babu wanka akan mutum. Ko da ko ya ji kamar maniyin gashi nan ya ɗauko hanyar hitowa, amma sai ya zamanto da ya tashi bai ga ɗanyi ba, ya duba tuhon shi babu alamar mani bai hito ba, to babu wanka akan shi. Sai mala ya ce au ya qazatin, ko wanda mani ya hito mai da jin daɗi sababbe, fi ya qazatin, a lokacin da yake yana hulke ba cikin kwana ba. Sai mala ya ce bi jima'in, mala ya ce da jima'i. Kaga a wajen jima'i bai ce maka da jima'in mace ba, kawai sai ya ce da jima'i, dan ya nuna maka cewa da mace ne kai jima'i, macen tana da rai ko kuma ta mutu, dabba ce. Kamar misali mutum ne ya samu tunkiya ya yi jima'i da ita, ko ya samu saniya ya yi jima'i da ita, kaga wannan duka haramun ne, wannan duka haramun ne. To amma akwai wankan janaba a kan shi. Shi yasa malam yake cewa bi jima'in, da yin jima'i, au ghairihi, ko wani jima'i. Kamar me? Kamar mutum ya ta wasa da mace har ya hutar da maniyi, ko kuma a mutum ne ya sanya sabuni ko kuma ya dinga wasa da al'aurar shi da kai ne har mani ya hito mai, to kaga wannan ma wankan janaba ya kama shi, tare da cewa abin da ya aikata din ya saba ma Allah. Kaga yanzu ne yana da zunubin ya hutar da maniyi ta hanyar da shari'a bata yarda ba, sannan kuma akwai wankan janaba a kan shi. Allah madaukakin sarki yana cewa a cikin haƙƙin muminai: wallazina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Mumini baya biyan sha'awa sai ta hanya biyu kadai: matar shi ko matan shi idan yana da mace sama da ɗaya, ko kuma ta hanyar kuyanga, idan yana da kuyanga sai ya biya sha'awar shi ta wannan hanya ne. To amma duk hanyar da ba wannan ba, ba ta hanyar matarka ba, ba ta hanyar kuyangarka ba, sai ka bi wata hanya, ta hanyar dabbobi ko wasa da zakari ko abin da ya kama da haka, wannan mutum ya saba ma Allah, amma kuma akwai wankan janaba a kan shi. Kuma kamar yadda muka saba faɗa, wannan din yana da illa. Za a iya waye gari ka zaman ba ka iya riƙe hitsari, musamman a lokacin da mutum ya shiga halin tsufa, ko kuma mutum a waye gari wannan ya zamanto mai rashin lahiyar da zai hana shi haihuwa. To wannan shine kashi na farko daga cikin janaba. Sai malai ce athani, na biyu, maghibul hashafa fil farj, ɓuyan kan azzakari na mutum fil farji, a cikin farji, daidai inda aka yi ma mutum yanka, daidai inda aka yi ma mutum yanka, daidai kan al'aurar shi, idan ya ɓace, malam ya ce fil farj. Kaga nan ma bai ce farjul mar'a ba, a kowane irin farji ne, sawa'un na mace ne ko kuma na dabba. In dai daidai inda aka yi ma mutum yanka ya ɓata a cikin al'aura, to shi kenan wannan mutunan wanka ya zamanto wajibi a kan shi. Mace da ya kwanta da ita a cikin wannan halin, to ita ma wanka ya wajaba a kanta. To idan liwaɗi ne ha? Ha? Idan mutum ya yi liwaɗi, To shi ma kaga da alfa'il da almaf'ulu bihi dukkan sai sun yi wanka, da shi wanda ya yi wannan babban zunubin da wanda aka yi da shi, dukkan su sai sun yi wanka. To wannan su ne nau'ukan janaba guda biyu. Kaga idan mace, idan wannan daidai kan azzakarin mutum idan ya ɓuya cikin alfarj, to ko da mani bai hito ba, ko da mani bai hito ba, to wanka ya wajaba akan mutum. Hadisi ya tabbatar ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza jalasa baina shu'abiha al-arba summa jahadaha faqad wajaba al-ghusl. Idan mutum ya zauna kan ɓangaruruwan gaɓoɓin mace guda huɗu a tsakaninsu, tsakanin cinanta guda biyu, ko mu ce katattarunta guda biyu da hannayenta guda biyu, sannan yayi jima'i, manzo Allah ya ce faqad wajaba al-ghusl, wanka ya wajaba. A riwaya ta Muslim manzo Allah ya ce wa illam yunzil, ko da kuma ni bai zo mai ba, to shikenan wanka ya wajaba akan mutum. Haka akwai hadisi na al-Imam Muslim wanda wani mutum ne ya zo ja Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Rasulullah, ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, menene hukuncin mutunan da yayi jima'i da matar shi sai daga baya kasala ta kama shi, ma'ana bai hitar da maniyi ba sai ya daina jima'i din da matar tashi, shin wannan mutumin akwai wanka a kan shi ko babu wanka a kan shi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma wannan mutumin da ya tambaya, a lokacin Aisha tana zaune, sai Annabi yake cewa da su da Aisha, ya nuna zuwa ga ya ce da su da wannan, ma'ana yana nuna Aisha, wannan ya saba ya faru gare su kuma suna yin wanka. Da haka wannan ya nuna ko da mutum bai hitar da mani ba, to wajibi ne mutum sai ya yi wanka da su da matar gaba ɗaya. Ɗaya, idan misali muka kaddara muka ce me malam ya ce maghibul hashafa, idan ka azzakarin mutum ya bata, to shikenan wanda yake da guntaccen azzakari, kan azzakarin ya bace, ma'ana an gunce shi kuma Allah ya kaddara ya rayu, to shi kuma da me za mu auna shi? Ko shi kenan babu wankan shi ba kan shi? A za mu kaddara, ya ce za mu yi kiyasi, dai sai mu kaddara idan kwatankwacin abin da ya kai alhashafa ya ɓace a cikin al'auran mace ko kuma ya ɓace cikin alfarju ɗin, to shi ma wanka ɗin ya hau shi. To a wannan gabar akwai matsalolin da suke da alaƙa da wannan babi. Misali, mutum ne ya yi jima'i da matar shi, amma bima dunal hashafa sai ya hitar da maniyi, ma'ana ya yi jima'i da matar, abin da ya ɓuya a cikin al'aurar matar tashi bai kai alhashafa ba, amma kuma shi ɗin ya hitar da maniyi. To kaga shi yanzu ya yi wanka ko? Tayi mun gama da shi. To matar fa? Ha? Kamar wannan yana iya faru aiko mutum ya yi jima'i da matar shi amma bima dunal hashafa, misali bai saka al'aurar ba, kewayen al'aurar ya tsaya, amma sai da ya hitar da maniyi, to nashi maniyin sai ya zuba a cikin al'aurar matar tashi. Taghtasil aw la taghtasil?
Malam, ba za ta yi wanka ba, sai dai don gujewa shakku sai ta yi.
Ha? Ha? Ibn Qudama rahimahullah a cikin Al-Mughni yana cewa idan zakarin namiji ya shahi al'aurar mace da abinda bai kai jima'i ba, kamar gwargwadon hashafa ɗin shi bai ɓuya ba, to falaisa alaihi malghuslu bil ittifaq, da ittifaqin malamai babu wanka a kansu. Idan ya zama to shi namijin bai hidda mani ba, ita ma bata hidda mani ba, amma kaga shi idan maniyin shi ya hito to za ya yi wanka, sai dai ita kuma babu wanka a kanta, ko da ko maniyin shi ya shiga cikin al'aurarta, ko da maniyin shi ya shiga a cikin al'aurarta. An gane? A? Me baka gane ba?
Cewa ba ta wanka ne. A ce ba ta wanka.
Eh.
Shi an ban gane ba kuma an zuba mani.
Me yake wajabta wanka?
Eh?
Shigar mani shi ne ke wajabta wanka?
Eh, ni haka na fahimta.
A to ba fahimtar kace za mu yi aiki da ita ba. Aina dalil? Ha? A ne ko? Tayyib. Haka idan da mutum zai jima'i da matar shi fi ghairil farj, a wani wurin da ba alfarju ba, sai ya zamanto ya hutar da maniyi. Shi ma Imamun Nawawi yana cewa idza jama'a fi ghairil farj, idan mutum ya yi jima'i da matar shi ta wata hanyar da ba alfarju ba, fa anzala, sai ya hitar da maniyi, fa alaihi alghuslu dunaha, akwai wanka akan shi amma banda ita. Ibrahimun Nakha'i aka tambaye shi, aka ce mutum ne ya yi jima'i da matar shi fi ghairil farj, a cikin abin da ba farji ba, fayanzil, sai ya hitar da ruwa. Kala ya ce yaghtasilu huwa wala taghtasilu hiya, shi za a yi wanka amma ita ba za ta yi wanka ba. Sai ya ce walakin taghsilu ma asaba minha, sai dai inda maniyin ya taba za ta wanke shi, inda maniyin ya taba za ta wanke shi. Wankewar zai zamantowa wajibi idan mun ce mani din najasa ne. Mani kuma magana mafi inganci ba najasa ba ne. Wannan magana ta Imamu Nakha'i, Abdurrazzaq ya rawaito da isnadi sahih. To barka ji maganar ka, amsar jawabin ka karara abin da Imamu Nawawi yake cewa idan namiji ya zuba mani cikin al'auran matar shi ba tare da ya yi jima'i da ita ba. Imamu Nawawi ya ce idza stadkhalat al mar'atu al maniyya fi farjiha, idan mace ta zuba mani a cikin farjinta, aw duburiha, ko ta zuba mani a cikin duburarta ta yadda take bayan gari. Taba'an mutum ya jima'i da matar shi cikin dubura, jima'i cikin adduburu haramun ne, wannan haramun. Amma bai yi jima'i da ita wajen zuba mani sai ya zuba a can. Duk da yake wannan yana da matsala, idan mutum yana zuba mani a nan matar shi za ta kamuwa da cuta, saboda wannan mani likitoci suka ce koma yake, yakan koma tsutsa. Tayyib, summa kharaja minha, sannan sai mani ya hito bayan an zuba shi. Yace lam yalzam hal ghuslu, lam yalzam hal ghuslu, wanka ba wajibi ba ne akan ta. Imam an-Nawawi ya ce hadha huwa sawab, wannan ita ce magana take daidai. Wannan tana cikin, wannan magana din tana cikin al-Majmu' na al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. To mun yi yawo ƙwarai, ya isa haka. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abu Hurairah Allah ya kara mai yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, cewa manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi, laqiyahu, ya haɗu da Abu Huraira fi ba'd turuqil Madina, a cikin wata hanya daga cikin hanyoyin Madina. Qala, sai ya ce fan khanastu minhu. Ha? Eh na'am, haka wa huwa junubun. Abu Huraira ce wa huwa ɗin nan tana koma ne zuwa ga Abu Huraira. Wa huwa, shi Abu Huraira a lokacin da annabi ya haɗu da shi, junubun, yana da janaba. Qala, sai ce fan khanastu minhu, sai na saɗaɗe na ɓuya ko na saɗaɗe na ɓalle na tahiyata daga annabi sallallahu alaihi wasallam na bar shi. Fa zahabtu, sai na je, faghtasaltu, sai na yi wanka, thumma ji'tu, sa'an nan na dawo. Fa qala, sai annabi ya ce aina kunta ya Aba Huraira, ina ka kasance, ina ne ka shiga ya kai Abu Huraira? A wata riwaya aina kunta ya Aba Hir, ya kai baban, ya kai Abu Huraira ya kasance. Qala, ya ce kuntu junuban, ya ce ya Rasulullah, ya kai annabi, kuntu junuban, na kasance ne mutum mai janaba. Fakarihtu an ujalisaka, sai na kyamaci in zo in zauna tare da kai, wa ana ala ghairi tahara, a lokacin ni kuma bani da tsalki. Faqala, sai annabi ce subhanallah, tsalki ya tabbata ga Allah. Innal mu'mina la yanjus, ai shi mumini. A wata riwaya innal muslima, dukkan sun zo innal muslima. A wata riwayar innal mu'mina la yanjus, ai shi mumini bai zamantowa najasa. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya rawaito cikin Kitabul Ghusli da kuma ababuka daban-daban, ma'ana alal aqalla ababi biyu.
Haka yana cikin Sahihi Muslim a cikin Kitabut Tahara, babin da malamai suka yi matake da babu dalili ala annal muslima la yanjus. Imam Muslim ya rawaito wannan hadithin ta hanyar Abu Huraira da kuma ta hanyar Huzaifa. Huzaifa ma irin wannan ya taɓa faruwa gare shi. Yace yana ta sai ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace ya san kuma Annabi yana daga cikin ɗabi'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan ya haɗu da mutum daga cikin sahabbai zai taɓa shi, zai shashahe shi. Yace sai ya ga shi kuma yana da janaba, ba zai bari Annabi ya taɓa shi ba a cikin wannan hali, sai ya balle. Daga baya Annabi ya haɗu da shi, ya ce mishi, ya kai ku zai faɗa zuna cin kai ina ka shiga sai ka kauce mini. Ya ce manzo Allah na ina da janaba ne. To irin wannan kenan. Wannan matsalar ta faru ga Abu Huraira kuma ta faru ga Huzaifa radiyallahu anhuma. Asali na Abu Huraira abin da ya faru shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hito. Lokacin da Annabi ya hito sallallahu alaihi wasallama sai ya haɗu da Abu Huraira cikin hanya, kamar yadda yake cikin Musnad al-Imam Ahmad da cikin Sahih Ibn Hibban. Lokacin da Annabi ya haɗu da shi sai ya kama hannu ne, sai ya ja shi, sai da suka zo wajen wani mazauni sai suka zauna. Ana zaune can sai da ya ankara Annabi kamar hankalin shi ya dan kauce daga Abu Hurairah, kawai sai ya balle ya saɗaɗe ya hita, sai ya je wankan janaba. Kahin ya dawo ashe Annabi ya lura babu Abu Hurairah nan radiyallahu anhu. Lokacin da Abu Hurairah ya dawo sai ya ce mishi, aina kunta ya Aba Hurairah? Abu Hurairah na kasance na duba ko na ankara babu kana. Shine sai ya ce mishi, inni kuntu junuban, ai ni ina da janaba, fakarihtu an ujalisaka, sai na kyamace in zauna tare da kai, wa ana ala ghairi tahara, ba ni da tsarki a lokacin. Fa qala, sai Annabi ya ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. A nan da Annabi yake cewa subhanallah, yayi wannan ne litta'ajjub, saboda mamaki. Dan kana ka ce subhanallah litta'ajjub kamar yadda Annabi ya yi a nan sallallahu alaihi wasallam, kamar abu ya baka mamaki ka ce subhanallah. Wannan ai har yanzu muna yin shi a ɗabi'ance, mu zai ga wani abu ko wani abu ya suka ce subhanallah, kai ka ji abun mamaki da Allah. To irin wannan shine Annabi yayi a wannan wurin. Haka subhanallah kana aika yin ta tana zuwa a babin tasbihi na ambaton Allah, kamar yadda manzo Allah yake cewa kalmomi guda biyu suna da ma'ana masu sauƙi akan harshe, kuma Allah yana son su, suna da nauyi a cikin mizani. Hadisi na ƙarshe da Imam Bukhari ya rawaito a cikin sahihi ne, manzo Allah ya ce shine kace subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ashe kaga idan mutum wani abu ya birge shi ko yayi mamaki, yana daga cikin karantar Annabi, Annabi yakan ce subhanallah litta'ajjub, saboda mamaki, ko kuma at-takbir, kabbara. Kabbara idan aka yi wata magana ko wani abu faru wanda ya birge ka, abin da ya birge ka kawai sai ka ce kana kai kabbara. To amma kaga wannan yanzu 'yan sauraron wa'azi suna da guluwi cikin wannan babin. Duk abin da aka yi sun ce Allahu akbar, duk abin da aka yi kabbara, duk abin da aka yi kabbara, har ya kai inda ma yanzu waɗansu daga cikin masu wa'azin idan yana wa'azi ba a kabbara sai ya ji ko wa'azin baya nan gayi ne, ko ba daɗi ne, ko ba haka ba. Wani ma in yayi caji yayi caji yayi caji ya ki kabbara sai to ba za ku yi kabbara ba ne, ko ba haka ba. Duk wannan yana samuwa. Wani lokaci ma har ka ga wannan yayi tasiri kai waɗansu masu wa'azin suna riya. Har ma akwai ba Allah da na sani shi kamar ma an san shi da kabbara, har ya kai inda wallahi a gabana muna zaune muna sauraron wa'azi, wani malami yana wa'azi, kawai sai wani ya kabbara sai ce kai kai baka san waye baka yancin kai kabbara, wa kai baka san wannan aikin nawa ba ne. Eh wallahi a gabana, ba wai haddasa na, a gabana ne akai wannan, saboda shi ya shahara da kabbara, ya shahara da kabbara. Wannan da ya kabbara sai ce shi waye baka yanci, kai baka san wannan aiki na ba ne. Ma'ana shi ya ɗauka kamar wata sunna ce ta mai zaman kanta, idan ya zo ya zauna wajen wa'azi shi ne ya ta kabbara. Eh kamar malam yana wa'azi shi kuma yana zuga malam kenan, malam yana wa'azi shi kuma yana zuga. To kaga wannan an yi ta babin sunna kenan. To da haka idan ka yi litta'ajjub wannan babu wani lahi insha Allahu ta'ala. Yana daga cikin abin da wannan hadisi ya kumsa na fa'ida. Abu na farko, malamai suka ce istihbabu tahara inda mujalasati ulama wal julus fi hilaq al ilm Ihtiraman wa takriman wa tawqiran lahum wa lil ilmi alladhi ya'khudhu anhu. Yana daga cikin abin da wannan hadisi yake karantar da mu, ya nuna mustahabbi ne lokacin da kake zama da malamai ko lokacin da kake halarta a cikin mazauni na ilimi, to mustahabbi ne ka zo kan tsalki, mustahabbi ne ka zo kan tsalki. Saboda me? Domin girmama su malaman da kuma girmama ilimin da kake ɗauka da ilimi abu ne mai girma, ilimi yana da daraja. Duk girman Qur'ani ba abin da Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallama ya roƙi Allah ya ƙara mai sai ilimi. Wa qur rabbi zidni ilma, ka ce ya kai Allah ka ƙara mini ilimi. Sannan wannan hadisi din yana nuna cewa alhirsu ala murafaqati ulama'i wa mutaba'atihim fi jawlatihim wa taharrukatihim ad-da'wiyyah al-ilmiyya. Yana nuna cewa mutum ya kasance mai kwaɗayi na abuta da malamai da bin su a wuraren da suke yawo da kuma inda suke motsi a lokacin da suke zuwa yaɗa da'awa. Ma'ana salaf da suka gabata, magabata da suka gabata, za ka samu wani ɗalibi zai lazimci wani malami. Idan ya lazimci wannan, kamar yadda muka yi Ibnul Yunus Ibnul Muthanna ya lazimci malami ne muka ce shekara nawa? Shekara 40. Ɗaya daga cikin tabi'ai yake cewa, kamar yadda yake cikin Sunan Abi Dawud, ya ce tunda annabi ya tura Mu'azu, haka ne ko? Tunda ya tura Mu'azu a ƙasar Yaman, ya ce yake tare da Mu'azu, ya ce sai da ya binne Mu'azu a ƙasar Sham. Mana duk inda Mu'azu yake yana tare da shi, yana ɗaukar ilimi, yana ɗaukar karatu gare shi, har sai da Mu'azu ya rasu. Ya ce bayan rasuwar Mu'azu bai kuma dawo ya ce shi kenan ya zama malam ba. Sai ya ce sai ya duba ya ga wane ne kuma ya kowa ilimi. Ya ce sai ya ga Abdullahi ibn Mas'ud ko? Sai ya ga Abdullahi ibn Mas'ud shine ya kowa. Ya ce kuma sai ya lazumci Abdullahi ibn Mas'ud, shi ma sai da ya binne shi. Haka ake so mutum ya dinga lazimtar malamai. Hatta yanzu haka akwai ɗaliban da sun lazimci waɗansu malamai, duk inda malaman suke, duk kaga wulgawan malaman a cikin dai abin da ya shahi babin karatu, wajen wa'azi, wajen da'awa, wajen karantarwa, wajen balaguro, za ga suna tare da waɗannan malamai. Wannan shi ke sa ka samu ilimin wannan malami naka, ka fahimci matsaloli ne, har a waye gari ka san malamin gaba ɗai, har in ma baya son karanta suwa kana ganewa. Radda yake da kuzari kana ganewa, radda baya da kuzarin karatu kana ganewa. To wannan lazimtar malami shi ke sa haka. Haka kuma wannan hadisi din yana karantar da mu ka nemi izini a lokacin da zaka tashi daga cikin wani majalisi ko zaka rabuwa da waɗanda kuke tare da su. Kuna zaune da mutane, zaka tashi sai ka ce musu ka tashi. Dan mai yiwa akwai wani yana da buƙatar ka, amma yana son sai zuwa ɗan lokaci sannan ya maka magana. To sai ka tashi ka tafi ka bai sani ba. Musamman a makaranta, za ga yanzu akwai ɗaliban da suka zo makaranta kawai sai dai ka lalabe su ka rasa ina wani, sa ce ai ya tahi. Ha, Allahul musta'an. To ladabi ne da annabi ya karantar da sahabbai, bal ma Allah ya karantar da sahabbai a cikin Alkur'ani, a cikin Suratul Nur, cewa idan ana zaune ana tare da annabi sallallahu alaihi wasallam a majalisi ko ana shura, to idan za su tashi Allah ya ce falyasta'zinu, su nemi izini. Har ma Allah ya sanya neman izinin wata alama ce ta imani. Neman izinin ya sanya shi a matsayin alama ce ta imani. To saboda haka idan mutum zaka daga daga makaranta sai ka bayyana cewa zaka daga. Haka wannan hadisin ya nuna cewa ya halatta ga mutum mai janaba ya hita, ya tajawwal, ya yi yawo, ya zo kasuwa misali, ko ya hito cikin unguwa, ko ya zauna a mazauni da abin da ke gaba da haka. Kamar yadda ga Abu Huraira ya hita ya yi yawo a lokacin kuma ba ya da tsalki daga janaba, tare da cewa ya hita a cikin tsalki wannan shine al'aula kuma shine al'akmal, wannan shine mafi cancanta. Sa'annan kuma wannan hadisi yana karantar da mu cewa yana akan malami idan ya ga wani daga cikin ɗalibai ne ko wani daga cikin mabiyan wanda suke gargashi ne sun yi kuskure, ya dinga faɗakar da su. Idan ya zamanto sun fahimci wani abu akan kuskure, sai ya faɗakar da su. Wani ya yi kuskure, sai ya faɗakar da su. Kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da Abu Hurairah ya fahimci cewa kamar ba a zama tare da annabi idan ana da janaba, to sai annabi ya nuna mai wannan fahimta din ba daidai ba ce. Abu na uku, abu na gaba kai, aljanabatu laysat najasa tahullu bil badan, laysat najasatan tahullu bil badan.
Ita aljanaba, janaba ɗin nan da ake cewa, ba wai wata najasa ce wadda take saukowa ta taɓi jiki ba, wanda za a ce ga tana ana gani ga jikinka. Muna fahimta? Tayyib. Sa'an nan kuma wannan hadisin ya nuna cewa musulmi baya zamantowa najasa. Musulmi baya zamantowa najasa. Sa'an nan kuma wannan hadisi ya nuna almu'minu ko almuslimu, shi musulmi ko ka ce mumini, yana da tsarki hayyan kana aw mayyitan, yana da rai ko ya mutu, duka yana da tsarki. Al-imam an-Nawawi rahimahullah yana cewa hadha al-hadithu, shi wannan hadisi da yake gaban mu, aslun azimun, asli ne wanda yake mai girma, fi taharatil muslimi, wanda ke nuna musulmi yana da tsarki hayyan wa mayyitan, yana cikin rayuwa ko yana matacce. Ko da ko wata najasa ta hito daga gare shi, to shi din ba najasa ba ne. Ko da ko najasa ta hito, kamar yanzu misali mace mai jinin haila, mace mai jinin haila, haila tana gare ta, ita din ba najasa bace, sai dai najasa tana hitowa daga gare ta. Shi yasa lokacin da annabi yake ce ma Aisha nawirin al-khumra, ta miƙo mai al-khumra, sai ta ce manzo Allah inni haid, sai ce inna haidataki laysat fi yadiki, ai hailaki ba ga hannunki take ba. Wannan sai nuna ko da mutum yana da alhadathul akbar, shi din mumini din musulmi din ba najasa ba ne. Musulmi baya zamantowa najasa, yana da rai ko ya mutu. Sai Imam Nawawi ya ce fa ammal hayyu fa tahirun bi ijma'il muslimin, amma mai rai daga cikin musulmai shi wannan kai tsalkakakke ne da ijma'in musulmai gaba ɗaya. Yace wa ammal mayyitu fa fihi khilafun lil ulama, amma matacce daga cikin musulmai to wannan akwai saɓani. To amma zahirin wannan hadisin annabi ya saki al'amarin ne, ya ce innal mu'mina la yanjus, innal muslima la yanjus, ma'ana hayyan aw mayyitan, yana da rai ko ya mutu. Shi yasa Imam Bukhari ya rawaito mu'allakan daga Abdullahi ibn Abbas. Abdullahi ibn Abbas yake cewa innal muslima tahirun hayyan kana aw mayyitan, shi musulmi yana da tsarki da rai yake ko kuma ya rasu. To haka wannan hadisi din yana nuna cewa shi mai janaba da zuhatai da miyaunai da majina ta waɗannan dukkan suna da tsarki. Shi yasa abin da waɗansu ke tunanin cewa da mai janaba ya taɓa ruwa sun zamanto najasa, ko kuma zuhar shi in ta taɓa kuka gaisa, in zuhar shi ta hito ya kuka gaisa, to shi kenan ka yi ma ka zamanto mai najasa sai ka wanke hannu. Wannan duka kuskure ne, saboda waɗannan abubuwa da suke hitowa daga gare shi ba najasa ba ne. Haka wannan hadisi ɗin yana karantar da mu cewa ya halatta mutum ya jinkirta wankan janaba. Ma'ana wankan janaba farilla ne, amma farillancin umarnin shi ba lilfauriya ba ne, ba na dole ne ka yi shi a gaggauce ba. Mun taɓa gayi a baya cewa asali al'amuru lil fauri ko al'amuru yaqtadi al-fawriyya, shi umarni idan aka yi ma shi asali na Qur'ani ko na hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wajibi ne ka gaggauta yin shi, sai in akwai dalilin da ya nuna cewa ba ana neman ka cewa ka yi shi ba ne da gaugawa. To wankan janaba dalilai sun nuna cewa idan janaba ta hito ma ba wajibi ba ne ka yi wanka a gaggauce, sai dai in wata ibada ta tunkaro ka wadda wannan ibada ɗin sharaɗin ingancinta shine kana da tsarki, to a lokacin wajibi ne ka yi tsarki ɗin. Kamar misali mutum ne ga lokacin sallar asuba ya shigo kuma yana da janaba, ko kuma a lokacin janaba ta kama shi, to kaga nan dole ne ya gaggauta yin wanka saboda ya samu yayi wannan dan sallar jami'i din ta kubce mai. Amma misali bayan asuba janaba ta kama shi, yana da yancin ya zama shi sai azhar sannan yayi wanka, yana da wannan yanci. Ko kuma misali mutum ne da dare yayi jima'i da matar shi, yana da yancin ya jinkirtar da wankan sai zuwa in ya tashi sallar asuba, duk yana da wannan yanci. Abdullahi ibn Qais ya, kamar yadda yake cikin Sahih Muslim, ya tambayi Aisha da kuma cikin Sunan Nasa'i, ya tambayi Aisha radiyallahu anha, yake ce mata ba ni labari dangance da wankan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin idan janaba ta kama shi da dare yana gaggauta a farkon dare yake wanka ko a ƙarshen dare? Tace kullu zalika kana yaf'aluhu, duk wannan yana yi. Wani lokaci yakan yi wanka A farkon dare ko kuma tun da kingin wuri sai ya kwanci ne. Wani lokaci kuma yana jinkirtawa sai da asuba ya wanka. Sai Abdullahi ibn Qais ya ce alhamdulillahi alladhi ja'ala fil amri sa'atan. Godiya ta tabbata ga Allah da ya sanya ma al'amarin yulwa. Tare da cewa muka ce musulmi ya zamanto ko da yaushe yana bisa kan tsarki, wannan shine al-afdal, shine al-akmal, shine hikamala. Amma idan ya zauna a haka din har zuwa lokacin da sallah za ta halarto, to wannan baya da wani zunubi. Kuma wannan hadisi na Abi Huraira yana nuna dalili akan haka. Haka wannan hadisi din yana nuna cewa ya halatta mutum kai hira da abinda ma'ana idan ka gaye shi, kamar yanzu kaga misali a cikin rayuwar sahabbai, kamar yadda muka taɓa wani cewa kasancewar mutum ya ce ina da janaba, ko dan an san mutum ya yi kwanciya da matar shi, shai ba wani abun kumya ba ne. Kaga misali hadisin da muka yi ɗazu, Aisha tana zaune ne, wani ya zo tambayar fatawa, ya ce ma annabi me hukuncin mutum ya yi jima'i da matar shi sai kuma kasala ta kama shi, mani bai hito mai ba, yana yin wanka? Sai ya nuna Aisha ya ce waccan mu da ta muna yin haka kuma babu ma'ana kuma muna yin wanka. Kaga wannan annabi shi ne haka. Haka wani sahabi kamar yadda yake cikin Sahihi Muslim, a lokacin da annabi ya sallamo mai, a lokacin yana cikin jima'i da matar shi, ko da aka ji ya ji sallama kawai ya jurru izarau, yana shan zanen shi, ya da yato sai annabi ce ka annana ajalnaka, annabi ce kamar dai mun gaggautar da kai ne, kana kwanciya da iyalinka. Ya ce na'am, ba adi, babu wani abun nan. Abdullahi Ibn Umar kamar yadda yake cikin Muwatta, dan shi ga yayi wanka sai ya sake ya sake arwalla, ya ce a ya abati, ya kai mahaifi na, ya ce ban taɓa ganin kana ya an kai ya san yayi wanka, wankan da ya san wani iri ne, ha har yana tambaye shi to ya kai bayan kai wanka kuma na kana arwalla kuma baka saba yin haka ba. Ha kaga wannan umur tabi'iyya, yani ba abubuwa ne na aibi ba a wajen su. To idan a wajen ku a al'adar ku wannan ba na ba ne, to shikenan kana aika hirar irin waɗannan abubuwa. Bal ko da abin da ana jin kunyar shi, idan maslaha ta sa ka yi bayanin shi da gwargwadon sakayawa, wannan ya halatta. Shi yasa na Abu Hurairah ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam me inni kuntu junuban. Aba na gaba, wannan hadisin ya nuna yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafaqqadu ashabahu wa ya'tani bihim, yana kula da sahabbai, yana lura da su. Ina wane ya shiga, ina wane bai zo sallar asuba ba, sai ya bincika wai ina wane, ko kuma yana halartowa majalisi ana zama tare da shi, ina wane ne. Kamar yadda yake cikin Sunan Nasa'i, wani sahabi ne idan ya zo yana ɗauko ɗan shi ya zo da shi majalisin annabi, sai aka yi kwana biyu annabi bai gan shi ba. Annabi ya ce ina wane, aka ce ai ɗan nan nashi da yake zuwa da shi anan shine ya rasu, yana cikin damuwa, da haka bai iya halartowa majalisin, da ya halarto majalisin zai tunan yau da yaron. Shine annabi ya haɗu da shi ya ce ya kai wane, me yasa ka bar zuwa wurin mu, ka ba halartar majalisi? Sai ya ce annabi ai kaji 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 kaji. Annabi ya ce to bari in tambaye ka, wannan ɗan naka Allah ya karɓi rai ne, amma idan ka zo kiyama babu wata ƙofa da zaka zo daga cikin ƙofofin aljanna face wannan ɗan naka shi zai buɗe maka shiga. Da Allah ya karɓe shi ka samu wannan falala ɗin, da kuma Allah ya bar maka shi a nan duniya kai ta jin daɗi kana ɗauke kewa da shi, wanne ka hiso? Sai annabi sallallahu alaihi wasallama sai sahabin ya ce mishi bal wancan ɗin ne Allah ya karɓe shi in samu gidan aljanna. Ba ya samu wannan garabasa ba, kuma sai ya ce ma annabi aliya khassa am lil ummati amma. Ce to annabi wannan garabasa amma ni kadai ne adda ita ko kuma hada sauran musulmai? Ce bal hiya lil muslimina amma, wannan duka ta shahi musulmai gaba ɗaya. To haka annabi yake lura, wani ya kwanta baya da lahiya sai annabi ya sa ina wani, sai a ce baya da lahiya, sai annabi ya je ya duba shi. Cikin irin wannan hali annabi yana zuwa yana kula da sahabbai sosan gaske. Wanda baya da lahiya yana zuwa ya duba shi, wanda kaza ya same shi, wanda abun jaje ya same annabi zai je ya mishi jaje. Cikin irin wannan wani yaro bai Yahudi ne ma ya kwanta baya da lahiya, annabi ya je ya duba shi sallallahu alaihi wasallam. Yaron yana kwance sai annabi ya ce mishi qul la ilaha illallah, shi ka ce la ilaha illallah. Sai yaro ya daga idanu ya kalli mahaifi ne, sai shi mahaifin nashi bai Yahudi ya ce mishi ati Abal Qasim, ya ce kai ma baban Qasim biyayya mana. Shi ne sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mai kalmar shahada, sai yaron ya karɓa. Bayan haka sai ya rasu. Da annabi ya hito bakin kowa sai ya ce alhamdulillahi allazi anqadhahu minan nar.
Godiya ta tabbata ga Allah da ya tsamo shi daga wuta ta hanyar lakanta mishi shahadan da ya karɓa. Shikenan sai baban shi ya zo ya ce to ya kai ya Abul Qasim, ya ce ku zo ku ɗauke shi dan ya zama naku yanzu. Kai shi bai musulunta ba, amma kuma ɗan nashi ya musulunta. Haka wannan hadisi din yana nuna cewa alkafiru najisun, kahiri najasa ne, saboda annabi ya ce innal muslima innal mu'mina, to ghairul mu'min ha alladhi huwa al-kafir wal mushrik, kaga shi kuma najisun ne, kamar yadda alqur'ani ya ga cewa innamal mushrikuna najisun, su mushrikai najasa ce. To ana ne wace irin najasa? In ka gaisa da kahiri sai ka wanke hannu? Ha? Magana mafi inganci shine ma'anawiya. Na cikin magabata akwai suka ce ana nuhin annajasatul hissiyya. Karanta tafsirin wannan aya a cikin tafsirin Qurtubi. Daga cikin magabata akwai suka ce in ka gaisa da kahiri ka taba najasa. Ina ganin wannan samari masu zahi zahi sun yi so irin waɗannan, irin wannan fatawoyi, su ce wallahi ko hannu ba za mu bashi ba, innamal mushrikuna najisun. Magana mafi inganci shine annajasa al-ma'nawiyya. Abinda ake nufi da annajasa al-ma'nawiyya shine shi din najasa ce, amma ba najasa irin wadda ake taba ba haka, najasa ce ta ma'ana. To me dalilin zaman shi najasa shi mushriki? Ma'mar ibn Rashid al-Azdi da Qatada ibn Di'ama as-Sadusi suka ce saboda kahirai ba su wankan janaba, in ma sun yi la yasih. Kenan tunda suna da janaba ko da yaushe, kenan su najasa ne. Saboda me? Saboda ga annabi ya ce innal musulmin yana da najasa, amma annabi ya ce innal mu'mina la yanjus, amma shi kahiri fa yanjus. Amma Abdullahi ibn Abbas ya ce a'a, innama najasatuhu li shirkihi, najasar shi saboda yana mushriki ne. Shirka din ita ce kazamta din, ita ce najasar da take tare da shi. Babu ko shakku cewa wannan magana ta Abdullahi ibn Abbas magana ce wadda take mai ƙarfi. Haka wannan hadisin a ƙarƙashin shi malamai suna alakantar da wata matsala da shi, shine cewa wannan ya nuna tunda innal mu'mina la yanjus, baka da najasa, to ya halatta kenan ka ambaci Allah. Muna fahimta? Gini kan haka, dan kana da janaba kana kai karatun Qur'ani, ba cewa muka ka ɗauki Qur'ani ba, wannan matsala ce ta daban. Karanta alqur'ani, kana ka karanta alqur'ani ko da kana da janaba. Akwai hadisi a Muslim, hadisin Aisha wanda take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana yadhkurullah ala kulli ahyanihi, dukkan lokuta annabi sallallahu alaihi wasallam yana ambaton Allah ciki. Kaga yana da najasa, yana da janaba ko baya da janaba, yana da tsalki ko baya da tsalki, yana ambaton Allah. Alqur'ani kuma yana daga cikin azzikr, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Da haka alqur'ani wa hadha zikrun mubarakun ko anzalnahu, kaga wannan duka yana nuna alqur'ani zikiri ne, kana ka karanta alqur'ani. Akwai hadisan da suke nuna cewa annabi bai karanta alqur'ani yana da janaba. Dukkan hadisan da suka zo da wannan ma'anar, duk inda ka gansu, uhkum alaiha bidha'f, dukkan su hadisai ne da'ifai, ba wanda ya inganta gaba ɗayan su. Amma dangance da ɗauka alqur'ani, to wannan malamai sun yi saɓani a kai, musamman malamai suka zo daga ƙarshe. Amma malamai na farko can da, kamar yadda Ibn Qudama yake gayi cewa ba san wanda ya saba ba kan cewa wanda yake da alhadathul akbar ba zai taɓa alqur'ani, ya ce sai Dawudu Zahiri, ɗan zahiriya ne kadai. Amma dukkan magabata da suka huce a wajensu, idan kana da janaba ko kuma mace tana da jinin haila ko kuma mai jinin biki, to waɗannan ba su ɗaukar alqur'ani. Amma idan alhadathul asghar ne gare ka, karaman najasa, kamar misali mutum ne baya da arwalla, yana iya ɗauki alqur'ani. Wannan ita ce fatawa ta Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu anhu wa arda. Anan ya kamata mu kwana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.